Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke tare da mu, mu ma muke tare da ku. A yau dai za ku ga kwana biyu ina ji rabon da ku ganni da Sanata Tawa tun cikin azumi. To yau gashi dai na ga Sanata Tawa, za mu tattauna da ita. Ta kawo mana ziyara a gidan TV namu mai albarka kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To da farko sanata, me za ki fara cewa al'umma ga baki ɗaya na ƙasa tukunna?
To, assalamu alaikum masoyana na duk duniya, ina muku fatan alkhairi, fatan kuma mun shiga sallah lafiya. To Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadun da muka yi cikin watan Ramadan, Allah ya inganta mu. Ina muku fatan alkhairi, ni ce taku Sanata Tawa.
To masu kallon mu, kun ji mu da Sanata Tawa, ko kuma in ce kuna jin mu da Sanata Tawa. Duk dai da yake Sanata Tawa ba ta da bakin cewa da yawa, kun ganta ran nan ma ta tafi gurin Ramadan, dan Ramadan ya fito cikin tsakiyar fili yana ɗaga hannu yana ba kowa ba kowa, sanata tana cewa ba haka ba. To amma kuma wani abu mamaki, a kwanan nan mun ga 'ya'yan Sanata Tawa sun shigo cikin damben jihar Kano. Duk dai da jiya mun ga 'ya'yanta har su biyu sun yi kisa. To amma dai kuma duk da yake na ji mutane suna korafin cewa wai rubabbu aka haɗa su da su, shi yasa wanda sun ɗan daina dambe shine har aka suka samu nasara suka bige. Ko me sanata za ta ce da wannan?
To musu bawo, in ma rubabbu ne, in ma ba rubabbu ba ne ba, dai sunan su yan dambe, kuma damba damba ne, kuma duk wanda aka buge ya bugu. Saboda haka ni ban ga wani rubabbe ba. Wasa kuma dama rabo sai mai shi. Dama na gaya ma wancan karin da kaga aka bubbuge yara, ai sharin hanya ne. An share min hanya ne, amma yanzu ina da confidence mai kyau. Ga yaya, ga yaya Tarasa, ga Ali Yaro wuta wuta, ga Dogon Isa, ga Garkuwa sarki mai tuta biyu. Haba, to me ya rage, wa ya rage min? Ai ba wanda.
To sanata, na ga sarki naki fa, sarki Garkuwacin da ya fito wawarsa ake yi.
To ai ka san shi alfadari ne ai mai ƙarshen arziki. Yaro ko ka kama Garkuwa ko baka kama shi ba, ko jefa mai zare ka yi, ka san da yardan Allah za ka rabauta.
Sanata, duba da cewa a wannan kadamin da ake ciki yanzu, duk dai da an ga sanata yanzu ga baki ɗaya kamar baya-baya ake, na ga ɓangaren Jamus, ɓangaren kudu, yadda suke kawo wa sanata ta yi, ana ta fama da ke akan cewa za a siye ki ki koma ɓangaren Jamus. Za ki wasu kudawa ma suna so ki koma ɓangaren su, kamar sa Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, wanda cewa mun ga a baya ke dai sanata dai, duk dai da an ce cinikin a ɓoye ake yin sa, amma ba mu sani ba. Sanata dai ba mu sani ba ko nan gaba za a iya jan ra'ayin sanata ta koma wato ɓangaren kudu ko Gurmaɗa wanda za a siya, tunda muka sanata dai yanzu abin sai a hankali.
To musu bawo, ka san an ce ra'ayi riga. Ra'ayi riga. Duk mai buƙata ya cinikin sanata to ya daina yaudarar kansa. Na sha gaya maka ni ba zan siyo ba. Ba zan siyo ba saboda abin da ya sa ka gan ba zan siyo ba, ni ra'ayina nake bi. Ba don kuɗi nake soyayyar Gurmaɗa ba. Ra'ayina nake yi.
To amma sanata, da yawa suna cewa a baki shawara, wannan kuɗi da ake shuno miki kar ki sake ki tsallaka kuɗin nan. Kin ga ɓangaren kudu an ce za a baki 200,000 ki koma, kin ƙi yadda. Ɓangaren Jamus an ce ga 300,000 ki koma, kin ƙi yadda. Ba kya ganin cewa asara za ki wa kanki na wannan kuɗi?
To musu ba, abin da ya sa ka gani kuma ba zan iya yadda ba. In fara yi mama misali na farko. Ka gan na farko, mai kyautar nan kan dankan ba? Babana Profesa Kawoji. Wallahi Musbahu, ko yanzu nan da nake tare da kai, in na kira baba na ce ga damuwata, daga 1,000 zuwa 200,000 ko 300 nan Profesa ya nema. Sannan na biyu ga Leya ya kashi Ankari. Wallahi ban taɓa zuwa gabansa ba Musbahu in ce ga damuwata ba, ba yi min maganinsa ba. To me zai kai ni kwaɗayi? Uwa uba kuma yanzu ga wanda yake ji da ni, na zama shalele a gabansa, halajin kowa da kowa. Ko shi ya ji wannan hirar da kai da ni yanzu, ai ya san kawai yaudarar kanka kake.
Ko shi yanzu ya ji wannan hirar da kake da ni, alhajin kowa da kowa.
To ake sanata.
Sai ya mana musu bawa alhajin kowa da kowa, wallahi wallahi na san sai ya bani fiye da 200,000 da kake magana. To akan 200,000 ko 300 ne zan yi kwaɗayin ce na tafi wani gidan? Ai kai ma ka san ba zai yiwu ba ne.
To sanata, ai an ga cewa maybe idan kika koma ɓangaren Gurmaɗa au idan kika koma ɓangaren Jamus ko ɓangaren Kudu, maybe za ki dan fi samun nutsuwa, saboda 'yan wasan an ga yanzu 'yan wasan ki ba wani ƙoƙari suke yi ba.
Ai kuwa ni nake da 'yan wasa da suke ƙoƙari. Wallahi 'yan wasa na su kuwa suke ƙoƙari musu bawo. Dan ni ko yanzu kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba. Na gaya ma idan ba Gurmaɗa filin dambe ba dambe.
Kamar yaya ba dambe?
Gurmaɗa wallahi ba dambe. Jamawan karar kansa sun san da Gurmaɗa suke bazar sai ke rawa.
To yanzu da Gurmaɗa ba su zo jihar Kano ba, kuma gashi ana yin damben, kin ce in ba su ba dambe.
To wane dambe ake? Wane dambe ake? Kaga kowa yana marmar ma wai shi ya kama wani bakude. Waye yanzu a kuɗin da zai rikita mu? Babu shi. To arewan ne ma da ɗan dama dama masu ɗan soka soka kaɗan a ciki.
Sanata, kafa a miki dariya. Kin ce waye a arewa wanda zai rikita ki, kuma an ga ko da yaushe kaftin yana ta miki da hankali.
Ni kaftin ai wannan bana ta tashi ba.
Ramadan din baki ta tasa?
Kai da Allah, Ramadan ɗin me? Ni kana kona min rai ma ka kawo min hira Ramadan.
To in an faɗi Ramadan hankalinki ne ke tashi ko yaya?
To me zai tayar min da hankali? Ya buge ni na buge shi, to me damuwa? Ai ya yi min na yi mai, to menene damuwa da zan ce wani wannan? In ya daga garkuwa ɗaya ya tarasa zai daga mai ɗaya, to me ya rage? Wanwan fa muke da shi, to sai me? Kira wani kuma.
Sana kake manta fa Ramadan sai da ya sa ki kuka a nan jihar Kano.
Ni wallahi kana wanda dan ka ce Ramadan ya sa ni kuka.
Kin manta baya ne? Kin faɗa ba da bakin ki ke ma kin ce wannan lokacin ai kin yi kukan ne saboda dalilin da ya sa kika yi. Kuma yanzu zaki ce baki ba ne ko yaya?
To yanzu kuka ai ya zama dariya ne ko musu babu?
To an yin da yake nan.
A to dan na yi dama ya ce bakin da ya kuka wata ran ai zai dariya.
Eh.
Kuma ni alhamdulillah yanzu dariya nake wallahi.
To yanzu me na dariyar to?
A me na dariyar? Yayana suna rawar gani kuma suna burge ni kuma suna share min hawaye, ka gan ku ai dariya lazim ne in yi
To yanzu sanata, ga wannan gasa da aka sa ta miliyan 2. Ni dai gaskiya ban ga kina tada jijiyar waya akan wannan gasar ba. Maybe ko haƙuri kin sa haƙuri ne kina ganin ba za ki kai labari ba, ban sani ba.
Allahu akbar, to rabo sai me shi. Ba a ja da hukuncin Allah. In zan kawo yayana in sun kai 1000 a filin damben, Allah ya ce ba rabo ba rabo. Sabida haka ni ba na ma wani aufin a wannan wasan. Da yaddan Allah ma na san rabon Gurmaɗa ne wannan wasan, kama daina matan ta ma.
Wai miliyan 2n rabon ku
Dan Allah, in Allah yadda muna da rabo a wannan kuɗin. Insha Allah.
Sanata, dai Allah kika ce kuma shine mai komai da.
In Allah yadda, alfarmar soyayyar da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna da rabo a wannan kuɗin. Insha Allah.
Sanata tawa, Kudawa na ga yanzu su ma sun taso da matasa. A da kina cewa ba kya ta Kudawa, amma yanzu kuma na ga gasu 'yar mage sun taso, wanda 'yar mage baya ɗaga wa kowa ƙafa, amma har yanzu ban ji kin kuma faɗar da cewa ba kya ta Kudawa ba, tunda kin fara ganin motsin da matasan su suka fara yi.
Ni wallahi tallahi wannan yaron baya lissafin sanata.
Kamar yaya?
Wannan wane ne, yar mage?
Kamar yaya to?
Wallahi yaron nan baya cikin lissafi na.
Saboda me?
Ni ban ɗauke shi dan damba ba ne. Na ɗauke shi ɗan baragada ne kawai.
To yanzu sanata, kafin mu ɗora hira da za mu ɗora, kin faɗi wata kalma baki ɗauke shi 'yan damba ba. A gurin ku a 'yan matasa, ki lissafo mana mutum uku wanda kike ji da su.
Ai ba ma sai mutum uku ba, mutum ɗaya tak ma.
Waye kenan?
Ka gan kamar Manu yanzu, ɗan mage ko me yake yi baya son damba da Manu. Manu shine dodonsa.
To yanzu mun ga inda kike ziga ɗan wasan ki da Bahagon Zayyanu, wanda kuma shi 'yar mage an ga cewa to an ga cewa shi 'yar mage Bahagon Zayyanu abinci ne a gurinsa.
Gajeren sarki ke. To ai yasa na gaya maka rabo sai me shi.
Mm.
Duk soyayyar da za ka yi wa mutum, Allah ya ce bai da rabo a kanka, to bai isa ya komai ba.
Haka ne.
In ka kula da wasansu da Bahagon Zayyanu, na kalli wasansu ɗaya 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 har biyu.
Mm.
Na ga ɗaya a birnin Kebbi, na ga ɗaya a Katsina, na gano a Kano.
Mm. Mm.
In ka kula da wasan, Bahagon Zayyanu bai da nasara wurin ɗan mage. Shi kuma ɗan mage mai wahalar da rayuwarsa shine Manu.
Ka gan kuwa dama an ce rabo sai mai shi. Sabida haka Bahagon Zayyanu gajeren sarki kenan, sarkin matasan dambe. Dan ɗan mage ya buge wannan yaron bana kawo wani aufin. Kawai ka san rabonka, in Allah ya ce baka da rabo a abu, to ko me za a yi ba rabon.
To sanata, na ji kin ce Mani shine yake ba shi wahala. Mani yayi mai kisa kamar nawa?
La ilaha illallah, ni ban gan kisa ba, amma ina ganin wahalar da Manu yake bashi. Na ga gaddan su sosai da Manu, na ga irin izayar da yake sha hannun Manu. Har sai da ya kai kawo ma Birnin Kebbi a gabana aka yi. Ya ce shi a raba mai dambe, baya son dambe da Manu.
Ji yar magen da bakin sa.
Gabana aka yi a Birnin Kebbi.
Sanata, za mu tambayi yar mage fa a gaban ki kin ji ya ce baya son damba da
Ni na gani ne, ni na gani ne, ba wai gaya min aka yi, ina zaune aka yi. Da ya gan ya iya yin sa, ya iya yin sa, ya gan ba nasara, da kansa ya ce a raba damben, shi ba zai ba. Ni shaida.
Sanata, akwai misali kamar wanda suke zawarcin ki da cewa ki koma kudu, da kuma wanda suke zawarcin ki ki koma Jamus, da kuma su kansu 'yan gurmaɗa wanda in suka ji wannan zawarcin naki da ake yi wanda ake so ki koma, duk da kin ce ke ra'ayi kike, ba wanda ya isa ya siye ki, amma fa sanata, idan kika ga ruwan wasu kuɗin ba mu sanya za a yi ba.
To, Musbahu, ka san komai na Allah ne. Ni dai a nawa, ni dai nawa ra'ayin yadda nake yawan gaya ma. Ni masoyiyar Gurmaɗa ce ta hakika. Gaskiya gaskiya zai wuya ni kuɗi ya rinjaye ni. Zai wuya kuɗi ya rinjaye ni. Zai wuya kuɗi ya rinjaye ni, duk da dai jiya na ji yadda aka ringa.
Wa sanata, magana da nake so in gaya miki a baya ban manta ba, na ga Alasan Shagon Bagon 'yan sanda ya sa ku a gaba, tunda ya je Maraban Nyanya ya dinga harbuɗa muku kisa, ya dinga harbuɗa muku kisa, amma kuma abin mamaki dab da za a tafi azumi, ikon Allah sai muka ga Bagon Zayyani ya yi nasara ya bige shi a jihar Katsina. Amma dai na ga bayan sallar nan gashi ya dawo a fusace, wanda na ga ya zo jihar Kano wawa yake ko in gurma da yake nema. Ko mai sanata za ta ce?
Ai shi wannan yaron Alasan, ai ka san ba a taɓa gidan Gurmaɗa a zauna lafiya wallahi.
Kamar yaya?
Ba a taɓa mu a zauna lafiya. Ya je ya tambayi Ramadan waye Gurmaɗa, shi ma kansa ne ke rawa. Amma kaga tun da Bagon Zayyanu ya sallaman min shi a Katsina, to na samu ɗan sauƙi. Kanan ma da yake tutiya ya zo zai ci nama, to da yaddan Allah Musbahu, da yaddan Allah ka sa ido ka ga yadda zai kaya ni da wannan yaron Alasan. Garkuwar shagon 'yan sanda ba, sa ido ka ga yadda zai kaya wasan mu da shi.
Sanata, kafa ki manta fa yaran nan ya dan sa ku fa ya dan tayar muku da hankali.
Zai ga tashin hankali, mu Gurmaɗa ne ai ba ma ratsuwa. Iyalan gundumi ba, iyalan bala ba koshi, mu sha kunu mu shafa ga cikin ya rage mu saka kayan mu aljihu.
To sanata, wai Lagada ya ce wai wannan magana da ake cewa ku sha kunu ku shafa ga ciki in ya rage ku sa a jiwu.
Za mu yi maganin Alasan.
Lagada ya ce wai rowa ce ta sa kuke sa a jiwu, ba za ku san wa wani ba.
A to shi da ya je ba mu bashi ya sha ba.
Kunun?
Shi da ya zo gurin mu ai ya sha ya zuba sauran aljihu.
Shi ma ya zuba a jiwu?
Ni shaida ne, a leda ma na kulla mai ya tafi da ya wuce wai.
Ke kika kula ma kunun? To masu kallon mu, kuna jin mu dai da sanata Tawa.
Ɗan Liti da waye ake cewa ya ƙare min, ya yi waye, ya yi waye.
Eh. To ana cewa yanzu ba kayan aiki.
Yau da gobe sai Allah. Yau da gobe sai Allah.
Da ana zuwa ɗan dambenki da yawa duniya tana gani, idan ɗan dambenki ya yi dambe za ki je ki samu yar 1,500 ce ko 2,000 ki liƙa ɗan dambe. Amma yanzu za a ga ɗan dambenki ya yi dambe ƙarshe, sanata Tawa, an ce wani zuma ma daga kin ga naki ya yi kisa sai dai ki fita baya ki fita, saboda kada ya zo gurin ki sa ran za ki ba shi wani abu.
Gaskiya ne, to wannan ka san an ce ai ba kullum ake kwana a gado ba.
Mm.
Kuma yau da gobe ya fi ƙarfin wasa, kuma kowa ya san halin da Najeriya yake ciki.
Mm.
Aljihuna dan ya bushe ba zan daina son Gurmaɗa ba.
Eh.
Dan dai yanzu aljihuna ya bushe Musbahu, ba zan daina son Gurmaɗa ba.
Mm.
Ko ba ni da abin da zan ba su, ni sun san ni masoyiya ce a gare su ta hakika.
Mm.
Yasa 'yan wasa na ma ko sun yi wasa ban wa mutum alheri ba, ba sa damu. Na yi musu baya yanzu dan ban ba ma ba matsala. Sun san yau da gobe sai Allah.
To sanata, na ji fa ran nan Gadagi ya fito yana sai an canja, ba mu san wai me za a canja ba.
Ah, Kai za ka tambaye shi ai. Wannan amsa ai yana bakin Gadagen, sai ka ji menene yake nufi, me zai canza.
Saboda na ji ya fito yana cewa ai Sanata Tawa yanzu kaza kaza a manyan supporter ta jihar Kano, ita ma canja ta za mu yi, ba mu sani ba. Sanata Tawan nan da dai an san tana son Gurmaɗa da su, amma yanzu kuma dole ma replacing ɗinki za a yi a canja ki amma.
Ai ni mai Allah na tuba, astaghfirullah, mai canza ni a gidan Gurmaɗa ai sai ya yi da gaske.
To ga Gadagi ya fito zai canja ki.
Ai ni kujera ta a gidan Gurmaɗa na ƙarfe na zo da shi wanda baya karyewa balle a kai shi walda.
To da taki da ta Gadagi wacce tafi kwari?
Gaskiya ni na fi cancanta, amma ni kujera ta na rodi ne. Kagan karya shi sai Allah.
Da kujerarki da ta Gadagi muke so ki gaya mana wacce ce tafi kwari a Gurmaɗa.
A to kai da kake mai interview ai kai da kanka zaka tantance kuma kai ka.
Ni ai ban sani ba, ni tambaye ki nake yi.
A to ni kai yanzu wannan ansar da kake tambaya na kyansa gani ga Gadagi, in yaso sai kai mana wannan tambaya.
Ke ki gaya mana taki wacce kika fuskanta ta fi kwari, shi ma za mu tambaye shi mu ji.
Gaya maka yanzu ni kujera ta a gidan Gurmaɗa gaskiya ba ta karyuwa. Ina an kagan kujera na ya girgiza gidan Gurmaɗa ta sai dan sanata ce ta ce ta gaji da su.
To ta Gadagi fa tana karyuwa?
Su ce sun gaji da ni ba.
Sanata, ta Gadagi tana karyuwa?
Ni wannan kuma sai dai ka tambaye shi, amma ni kaina na sani. Kaina na sani.
Kanki kika sani?
Ni kaina na sani.
Ta Gadagi ba ta karyuwa?
Wannan kuma in ka zo interview da shi zaka iya bincikarsa.
To yanzu sanata, duba da cewa a jihar Kano mun san dai cewa kina ɗaya daga cikin babban supporter ta Gurmaɗa a ɓangaren mata, sannan mun ga a da yawa wasu kuma da yawa suna cewa ba su san waye waye ma wai shugabancin naku na jihar Kano ba. Yanzu dai muna so, waye Alhaji Abba?
Tab, ai Alhaji Abba shine ko Alhaji Abba. An ga jana mai kyautan aljanna. Wala ba kudu wala ba arewa, in dai a filin damba ne. Ai ni ban da ma mai gidan da ya wuce Alhaji Abba a jihar Kano a Gurmaɗa. Daga shi sai dai kuma Abu Yaro. Kaga mutanen binnan ko karkacewa na ina ce musu kaza, wallahi ba gizo ake yi min. A yi min kuma a yi wa 'yan wasa na, kagan kwa su na sani a shugabanci. Duk wanda zan kai wa kuka na yi min magani na, kagan kwa dole.
To misali na ji kin ce su kika sani a shugabanci. To ɓangaren to Bibi shine ciyama, wanne ne to?
Ciyaman ne Bibi. Alhaji Abba kuma vice chairman. Shi kuma Abu Yaro shine PRO ɗinmu.
To Gadagi fa?
Gadagi ban san matsayinsa ba.
Shi yana ganin cewa shine shugaba ma kuma, amma na ji kina cewa ke baki san matsayin.
To yanzu da na san matsayinsa a cikin Gurmaɗa ai zan ce maka gashi, tun da gashi na lissafo iya wayan da na sani.
To shi ba yi ma da matsayi kenan.
To ni dai ban san matsayinsa ba, ban sani ba.
To ke yanzu a ina kika ajiye shi?
Ban gane a ina na ajiye shi ba.
Ke dai yanzu kina cikin Gurmaɗa a ta jihar Kano. Kuma Gadagi shi ma mun san dai dan Gurmaɗa ne.
Cikakke ma.
To a supporter kuka ajiye shi ko mai mukami ne?
A masoyi yake.
Masoyan Gurmaɗa ne kawai?
Cikakke ma kuwa.
Masu kallon sauraron mu, kuna jin mu da Sanata Tawa inda muke tattaunawa da ita a nan jihar Kano a gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. Kamar yadda ta fito take cewa a ɓangaren Gurmaɗa, duk dai da mun ga ana ta kawo mata hari ɓangaren kudu suna so su siye sanata ta koma da ra'ayinta, da ɓangaren Jamus su ma su koma sanata dai, amma taki. To amma ba an fito da kuɗi, ba mu sani ba ko nan gaba kuɗi za su yi tasiri.
To na bawa Allah zaɓi.
To shikenan. Masu kallon da salamun, sanata, akwai masoyanku na jihar Kano au na ƙasa gabaki ɗaya. Wasu suna ƙasashen Libya, Niger, Saudi Arabia, kai gashi nan dai gurare da yawa. Me fatan ki da su?
To fata na da su dai masoyana. Shinshine shinshinen sanata ake. Amma ka san komai an ce Allah ne mai iya ba wayan mutum ba. To masu taya na ma masu sona da cewa in dawo ɓangaren su, su ma ban ki su ba. In ne masu fatan alkhairi, amma fa sanata gaskiya zai wuya kuɗi ya siya ra'ayin sanata. Masoyana kuma ku kwantar da hankalinku. Ni dai na bawa Allah zaɓin komai cikin lamurana. Ko zan siyu ko ba zan siyu ba dai gani nan ne.
Sanata, a kasuwa dai take?
Ba na kasuwa.
A baki kasuwa? To sanata, duba da cewa kwana biyu mun ga An ce da kina ɗaukin cewa za ki shiga Abuja, amma Maryam ta jazare ta, ta jazaranta, ta jazaranta, ta shaɓe. Maryam sarauniyar Jamawa, wacce ana ganin cewa a kwanaki kin yi tattaki kin shiga Abuja, kuma kin ce za ki koma saboda ita, amma kuma kin kasa. Mai sanata za ki ce?
Ai ni wannan da Allah bana ma sa ta a lissafi na yi tun da na biyo ta har sau biyu. Na ɗaya na je a mota, na biyu an biya min jirgi na bi ta. Maryam duk ta kasa yadda mu haɗu da ita, ka gani ba ta cikin lissafi na yanzu.
Ban gane ta kasa yadda ba, kina nufin tsoron ki take kenan?
To tsoro ne mana, in ba tsoro ba ne gani nan zan zo gari kuma na ce miki gani nan. Me na tsorata ki gudu ki bar gari? Sai daga baya za ki kawo min uzuri ki ce wai ke kaza ye kaza an miki kaza. Ka gan tana da ra'ayin ta saya mu fafata ɗin sai ta jira ni. Jirgi minti nawa aka kai ni Abuja. Ran da na je da na kasa haɗuwa da ita washe gari na juyo na dawo abina. Ka gan kwan tana da ra'ayin gani ga ta a fafata sai ta tsaya.
Yanzu kina nufin dai Maryam sarauniyar Jamus tsoro ne yasa take nan take zama?
Gaskiya tana shakka ta Maryam.
To.
Tana shakka ta, ban sani ba ma ko da ita ake so a haɗa baki ake ta cinikin nawa, ban sani.
Ake cinikin ɗaki dan ta samu relief?
Yauwa, don ta samu sauƙi, ni dai ban sani ba.
To sanata, mu jiyo ɓangaren kudu. Akwai Yusra. Yusra dai wacce aka sani ita ma ta ɓangaren wato kudu, wacce take a Osokoro. Murja Osokoro kenan Yusra. Wacce tana ganin cewa ga baki ɗaya da ke da Maryam duk wannan babatun da kuke yi sa'a ku ɗaya, ita ba a jihar Kano take ba, a Abuja take. Ta ce da a jihar Kano take ba ku da bakin da za ku fito ku ce za ku kare ke, ki fito ki kare Gurmaɗa, sannan ita ma Maryam ba ta da bakin da za ta fito ta kare Jamus, in ji Murja Osokoro.
To Musbahu, ka gani ban san ta ba ma ban da yanzu da kake magana. Ai ni sanata ruwa Jakara nake, in baka sha ni abin na ba ka sha ni a ƙauye. Ai ni ba kowace mace ma nake tsaya ma in saurare ta a YouTube ba, saboda na san aikin maza ne. Ba dai mace mai ɗaura zani da hannun dama ba, in dai sanata ta fito to sun san mala'ikansu ce ta fito.
Yanzu tsaya, kina nufin ita kanta Murja Osokoro ɗin kin watsa mata zare, sannan Maryam ɗin ma?
A'a, to ita Maryam nawa take tun yaushe na mai da ita wata abin goge mota a gurina. Ita kuma wannan ta so kwaro din tana ganin da cin sama ta ba da lokaci.
Ita ma.
Gani ga ita ta zo a fafata. Ai ni mace mai ɗaura zane da hannun hagu fa ba ta firgita ni, maza ma ya suka kare da sanata. Ai na zama fiya-fiya kashe kwari, ba yadda za su yi da ni. Duk wacce ka gan ta fito kawai ta nemi abinci da sanata ne. Ai na zama dodo, wala kudu wala arewa, ruwan zafi nake, kowa ya taɓa ni ya san ya taɓo gidan rana.
In sanata, ina je miki Murja Osokoro fa, ita Murja fa, ita fa in ta yi fitowa ga baki ɗaya take fitowa. Jamus ɗin ma cewa take waye ma tukun, waye su waye su waye Jamus, su waye Gurmaɗa.
To in ba tsoro ba ita ma ban sani ba ko da ita ma a cikin wayanda suke cinikin sanata ta dawo.
Ta dawo kudu?
To duk mai cinikin sanata fa kudu wala kudu wala arewa ba raga musu zan ba. Sanata ba ta daga kafan dai akan Gurmaɗa ne. Wallahi ko da wa da wa ta haɗa ba na shakka.
To, masu kallon mu da sauraron mu dai kun ji mu da sanata Tawa tsawon kusan minti a 18 zuwa 19 wanda muka tattauna da ita a gidan wannan TV namu mai albarka, wanda ni Musbahu Kano YouTube na shirya na gabatar da wannan shiri da muka tattauna da ita sanata. Sanata, a ƙarshe me fatan ki da alkhairi da gidan talabijin namu Al'ummar mu TV?
To Al'ummar TV, masoyana na duk duniya, ku biyo wannan channel YouTube ɗin ku saurari taku Sanata Tawa, wannan gidan TV mai farin jini, ku saurare su kuma ne muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka gidan TV Al'ummar TV, kuma sannan masoyana na duk duniya, kar ku yi fargaba fa. Kar ku yi fargabar sanata, ba zan ci amanan masoyana na Gurmaɗa ba. Ciniki ne, bara mu gan iya gudun ruwansu. Na bar wa Allah zaɓi. Bara in gan iya gudun ruwan arewa da kudu. Duk yadda suke tunani sanata na nan, ina saurara kowa. Iyayen gidana kuma na Gurmaɗa. To an ninka mai sanda ake muku akan sanata. An ninka mai sanda, ko ɗan Liti iya min wannan goron. Don ko jiya ɗan Liti ya ban kuɗi akan wa 'yan wasa na alkhairi. Sabida haka to shugabanni na, Shugabanni na na Guramaɗa, an ninka mai sanda ake muku. Ni ma kuma ina tare da ku so miliyan, ba rabuwa ne da ku sai mutuwa.
To masu kalmar sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa namu da ni da Sanata Tawa, ni Musbahu Kano YouTube da na gabatar a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, nake cewa ku ci gaba da biyo mu. In Allah ya yarda wani lokaci ma za ku ƙara wato samun mu da Sanata Tawa, wanda ta yi tattaki ta shigo har cikin gidan wannan TV namu mai albarka. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Wa salam, mun gode.
To masoyana, sai an ji ku, saduwan alkhairi, Allah ya haɗa mu cikin rai da ƙoshin lafiya.
Tuna ƙazami ya kashe ka, wanda bai wanka bai wanki, sannan in ya yi kashi.